Taron shugabannin APC na Arewa maso Gabas a Gombe ya rikiɗe bayan ganawa kan goyon bayan zaɓen Bola Tinubu a 2027. Rigimar ta fara ne bayan an ƙi ambaton mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima yayin goyon bayan Tinubu. Daga bisani Abdullahi Ganduje ma bai ambaci Shettima ba a jawabinsa, lamarin da ya haddasa rikici har aka rufe taron da wuri. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. An samu rikici a taron jigajigan APC na yankin Arewa maso Gabas a ranar Lahadi 15 ga watan Yunin 2025 a jihar Gombe. Lamarin dai ya faru ne bayan da mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa a yankin, Comrade Mustapha Salihu, yake nuna goyon baya ga Bola Tinubu a zaɓen 2027. Jaridar Daily Trust ta ce Salihu ya ƙi ambaton sunan Kashim Shettima yayin da yake marawa Bola Tinubu baya don sake tsayawa takara. Taron, wanda aka gudanar a jihar Gombe, ya samu halartar kusan dukkanin ministoci, 'yan majalisa da gwamnonin jam'iyyar daga yankin. Abdullahi Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ya jagoranci wasu manyan jigajigan zuwa wajen taron. A lokacin da Salihu ya yi jawabi, ya bayyana goyon bayansa ga Tinubu don ya zama ɗan takara ɗaya tilo, amma bai ambaci Shettima ba. Yadda taron ya rikice kan goyon bayan Tinubu. Da ya kammala jawabin nasa, wakilan da ke taron suka fara zaginsa, wasu suna barazanar kai masa hari, sai jami'an tsaro suka fitar da shi. Don kwantar da hankali, mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa, Bukar Dolari, ya marawa Tinubu da Shettima baya don su ci gaba da mulki. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima dai ɗan asalin jihar Borno ne, ɗaya daga cikin jihohin Arewa maso Gabas. Abin da Ganduje ya ce a taron APC. Taron ya tsaya cak bayan shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana goyon baya ga Tinubu kaɗai ba tare da ya ambato Shettima ba. An ce Ganduje bai ambaci Shettima ko sau ɗaya ba a cikin jawabin nasa na kusan mintuna 10, wanda hakan ya fusata mahalarta taron da aka yi a Gombe. Shi ma Ganduje sai da jami'an tsaro suka fitar da shi daga wurin taron domin kare lafiyarsa bayan nuna goyon bayansa ba tare da Shettima ba kamar yadda aka yi zargi. AIT ta wallafa wani faifan bidiyo da ke nuna yadda aka yi ta kai ruwa rana a taron da aka gudanar a yau Lahadi.